A yau bidiyon mu insha Allah zai mana bayani akan yadda za ka yi chatting da mutumin da ya blocking ɗinka a WhatsApp, ko kuma ka hana a saka a group, ko kuma ka hana WhatsApp ɗinka yana cin data, ko ka hana saukar hotuna, kai da duk sauran abubuwa masu matuƙar muhimmanci a WhatsApp. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda yake wannan abubuwan. Amma kafin mu shiga bidiyon, ina roƙon ku, duk wanda bai subscribe ba, in yanzu ne farkon ziyarta ka channel ɗinmu, muna roƙon ka da kai ƙasa ka danna wannan kalmar mai alamar ja, wato subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin muna ɗora sabon bidiyo ka zama farkon wanda za a fara sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo bayan ɗan lokacin da muka ɗauka ba mu haɗu ba. Kamar yadda kuka gani, yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ne akan irin yadda mutum zai ɗanyi abubuwa a WhatsApp dai wanda za su matuƙar burge shi. Kasantuwar WhatsApp ɗaya ne daga cikin manyan chatting ɗin da ake amfani da su yanzu haka a duniya. Da yawa duk wanda zaka ga yana riƙe wayar Android zaka gan shi yana amfani da WhatsApp. Amma to zaka ga akwai abubuwa da yawa da suke ɗan damun sa a wannan chatting ɗin na WhatsApp. Misali yanzu mu ɗauka kamar saukar hotuna, za ga mutumin kirki baya da matsala, amma za ga wasu sun sa shi a wani group, to kuma ba kowane group ba ne mutanen kirki. Da haka za ga irin misali kana karɓar wayarsa sai ka ga wasu hotuna da ba su dace ba, shi kansa bai san da zaman su ba saboda kai tsaye kawai suka yi downloading daga WhatsApp ɗinsa. To yau insha Allah za mu muku bayanin yadda mutum zai kare irin wannan, da yadda mutum zai yi chatting ko da mutum ya yi blocking ɗinka idan kana son magana da shi, da kuma yadda zaka kare misali a daina saka irin gurburka da yawa yadda baka so. Don haka bari mu fara da na farko. Abu na farko da za a fara bayani shine yadda zaka hana a saka a group. Kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin mu za ga kawai sun kashe datar su sun kwanta bacci ko na abu, kan su buɗe sai su ga an sa su a group biyu, uku, huɗu. Haka za ga da yawa daga cikin mutanen mu abin yana damun su saboda group yana daga cikin abubuwan da suke cin data a WhatsApp, ko cin battery, ko yawan shigowar sako, ko cika wannan RAM na waya da sauran abubuwa makamantan haka. Da haka zaka ga wani bai san yadda zai iya kare kansa a daina sa shi a group ba. Akwai gurubrukan da zaka ga ya kamata a saka, akwai wanda zaka ga bai kamata ba, amma kawai zaka ga kowa yana saka a kowane group. To yanzu dan haka za mu koya muku yadda zaka kare kanka. Duk wanda zai saka a group sai ya tambaye ka, idan ka ba da dama ka shiga, idan baka ba da dama ba baka taba shiga ba. To don haka hakan zai taimaka maka sosai matuƙa ya kasance cewa ko da baka so ka shiga group, don haka idan aka turo ma saƙon shiga group za ga me baka amsa ba. Sannan kuma hakan zai taimaka ma ba za a saka a kowane group da baka so ba, balantana ya ci ma data. Yanda za ka yi wannan abin shine kamar haka. Da fara, kamar yadda muka yi bayani, idan kana so ka hana shine kamar haka. Idan WhatsApp ɗinka ya buɗe ko kuma ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, mutum zai zo ya danna wayannan madannai ukun da suke nan wajen. Bayan ya danna kamar haka, zai zo ya danna nan wajen da aka rubuta settings, wannan na ƙarshen. Bayan ka danna settings zai kawo ma nan, kawai sai mutum ya shiga zaɓin farko da aka rubuta account, sai ka buɗe kamar haka. Daga nan sai ka zo privacy, nan wajen na farko kenan, sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo ma nan, sai ka zo ƙasa za ka ga wani zaɓi na a rubuta groups. Ban san me za a rubuta ba da Faransanci, amma kawai na ƙasan wannan, na ƙasan mai wannan alamar gashi nan, group. Bayan ka group sai ka danna kamar haka. A nan zai ce ma wa kake so ya saka a group. In ka bar shi everyone, ma'ana kowa zai iya saka. In ka bar shi my contact, to ba wanda zai iya saka sai wanda yake da lambar ka. To abin da zaka yi, zaka zo wannan na ukun sai ka ce my contact. Idan ka danna na ukun da ka zaɓa sai ka ce my contact expert, ma'ana kana nufin duk mai lamba ta zai iya sani banda. To nan banda ka ce din, kawai sai ka zo ka danna wannan alamar haka, wannan alamar ga nan anan. In ka danna zai wa duka contact ɗinka marking. Kamar yadda kuke gani, duk lambobin ya musu marking. Kawai sai ka danna kamar haka, kamar ka ce wa WhatsApp kar wanda ya sa na a group sai mai lambobi na, banda dukansu, ma'ana ka ce banda dukansu. Kaga yanzu ba wanda zai iya saka a group. To idan kai wannan yanzu, kamar yadda kuke gani, duk lambobinsa ba za su iya sa shi a group ba. To don haka yanzu kalas, kawai ka sa ba wanda ya isa ya saka a group. Ko da mutum ya yi ƙoƙarin ya saka a group, za a rubuto ma sako cewa wane yana so ya saka a group. To kai kuma idan kana so sai ka yadda, idan baka so sai ka ce a'a. Kamar yadda kuke gani, bayan mun kulle saka a group, ga misali nan mun sa wani ya turo yana so ya sa shi a group. To idan baka sa wannan tsarin ba, kawai kai tsaye zaka ga an saka a group. Amma kamar yadda kuke gani yanzu, da za ku ganin idan muka danna wannan saƙon kamar haka, idan ya buɗe, kun ga an ce wane ya yi inviting ɗinka ka shiga group ɗinsa. To.
To kai da kanka idan kana so kawai zaka danna join group, to zaka shiga. Idan baka so kuma sai ka bar shi kamar haka. To ta haka zaka hana a saka a group sai wanda kake so. Abu na biyu da za mu yi bayani shine yadda zaka hana hotuna sauka. Da yawa daga cikin mu na san wannan abubuwan yana damun su, saboda wasu ma har taba musu mutunci yake. Ko da an turo ba zai sauka a wayarka ba, sai dai idan kai ne ka saukar da shi da kanka ka ce kana so ya sauka. Yanda zaka yi wannan abun shine kamar haka. Kai tsaye idan kana so ka hana hotuna ko bidiyo kowane kala sauka, da fara kawai idan ka tashi zaka zo ka danna wayannan madannan kamar haka yadda kuke gani. Bayan mutum ya danna sai ya zo settings. Bayan ka zo settings sai ka zo abin da ya shafi chat, nan wajen da aka rubuta chatting sai ku danna kamar haka. Bayan mutum ya danna wannan zaɓin na biyu, gashi na an rubuta media visibility, kun gan shi a kunne, kawai sai mutum ya haka ya kashe shi. To yanzu idan ka kashe shi, ko da an turo hoto a group, ko da ya buɗe da kansa, to ba zai je can gallery ɗin wayarka ba. A WhatsApp ɗin zai tsaya a group ɗin da aka turo shi, sai ka shiga group ɗin za gan shi. Hakan me yake amfani? Hakan zai taimaka ma kenan cewa ba zai je ba. Ko da abun banza aka turo yana group ɗin, in ka shiga group ɗin ka gani, in baka shiga ba dai ba zai je wayar ka ya zauna a wayar ka har wani ya karɓa ya gani ba. Wannan in ka bar shi a kunne yana sauka zai tafi gallery ɗinka, amma in ka bar shi a kashe ko da ya sauka ba zai je gallery ɗinka ba. Abu na gaba da za mu yi bayani shine yadda zaka rage WhatsApp ɗinka cin data. Da yawa daga cikin mu suna amfani da chatting ɗin WhatsApp, dan haka zaka ga irin yana damun su wajen cin data. Zaka shi yasa wani ma bai gama sako ba amma zai haƙura, ko kuma bai gama chatting ɗin ranar ba zai haƙura saboda yana son sauran data ya yi amfani da ita gobe. To yanzu insha Allah za mu maka bayanin yadda zaka rage cin datar WhatsApp ɗinka, yadda idan da sati take ta ƙare za ta dawo sati 2, wanda hakan na tabbata zai taimaka maka. Yadda zaka yi wannan abun shine kamar haka. Game da yadda ya shafi rage data, idan kana so da farko hanyoyi biyu ne ake rage cin data. Kowa ya sani. Hanya ta farko zaka tashi, in ka tashi zaka zo ka danna nan wajen kamar da kuke gani, sai mutum ya zo ya ƙara danna settings. Bayan ka danna settings akwai abin da ake cewa data and storage a nan, gashi nan wannan na hudun, kawai sai ka danna shi kamar haka. Idan ka zo ka danna shi kamar yadda kuke gani a nan wajen za ku ga an rubuta low data usage. Abin da kake nufi WhatsApp ɗinka yana amfani da ƙaramar data, kawai sai ka kunna shi kamar haka. Yanzu kana kunna shi ko kira za ka yi ba zai na yin kiran HD ba, zai na yin kiran normal haka yanda datar ka ba ta ja ba. Amma wannan ya kasance kana da ƙwaƙƙwarar data, saboda idan ka bar shi a low data zai kasance zai na ɗan ma jira kaɗan haka da sauran abubuwa. Sannan abu na gaba za ka zo nan wajen abin da ya shafi when using mobile data, za ka danna kamar haka. Da yawan ku za su ga an sa photo, audio, videos, document. Abin da ake nufi a nan, idan ka buɗe datar ka duk hoton da aka turo a WhatsApp ɗinka kawai yayi downloading da kansa, duk audio da aka turo ya downloading, duk bidiyon da aka turo. To abin da ya kamata sai ka zo, idan ka ga dama za ka iya sa su kamar haka, in ka ga dama kuma abin da ya kamata kawai ka cire su ga baki ɗaya, saboda ba wai sauti ba, abubuwan da suka shafi audio da hoto da bidiyo, wasu bidiyoyin kai baka son su, to amma in ka bar su a haka ana turowa za su sauka. Na ɗaya in suka sauka goge su za ka yi, kaga kenan baka amfana ba, sannan kuma sun ci ma data. Da haka kawai sai ka cire haka sai ka bar shi okay, kaga zai zama zero, babu wani matsala. To idan kamar haka bidiyon ba zai sauka ba sai ka je ka ga bidiyon shin ya burge ka. Idan ya burge ka ka sauke shi, in bai burge ka ba kawai ka bar shi haka. Hakan zai taimaka ma wajen a daina ci ma data da yawa. Abu na gaba shine dark mode. A baya mun yi wani bidiyo na yadda mutum zai mai da fuskar WhatsApp ɗinsa baka, yanda in yana chatting da daddare haske ba zai na damunsa ba. Amma abin da ya faru shine link ɗin da muka ajiye, abin da ake ɗaukowa ɗin sun rufe shi a wannan link ɗin. Daman lokacin tun kan WhatsApp su yi sanar da wannan application ɗin ne mu muka yi ƙoƙari muka sanar da mutanen channel ɗin mu. Amma don haka yau insha Allahu muka kawo muku sabon link ɗinsa na yadda ake ɗauko shi, don haka za mu muku bayanin sa. Yanzu yadda za ku iya mai da WhatsApp ɗinku baki shine kamar haka. Idan kana so ka mai da WhatsApp ɗinka dark mode ya koma baki, da fari kamar yadda muke gani mutum zai zo ya danna nan, daga nan zaka zo ka danna setting. Bayan ka danna setting sai ka zo chatting. Idan mutum ya zo chatting zai ga wani abu a rubuta Teams a nan, amma nan ba mu gani ba. Me yasa ba mu ga team ba? Saboda WhatsApp ɗin ba updated ba ne. Don haka yanzu misali mutum idan yana so ya updating WhatsApp ɗinsa kawai zai tafi Google Play. Bayan mun je Play Store mutum ya duba nan shin WhatsApp ɗinsa updated ne. Kamar yadda kuke gani mu WhatsApp ɗin mu a nan ba updated ba ne. Da haka kawai za mu danna mar update a nan. Ok, kamar yadda kuke gani bayan yanzu WhatsApp ɗin ya gama updating, nan wajen ya sa mana open. Kawai za mu danna open kamar haka, za mu je mu buɗe WhatsApp ɗinmu. To yanzu bayan WhatsApp ɗinmu ya buɗe, za mu zawo mu danna nan, sai mu danna settings, daga nan sai mu zo chat. Kamar yadda kuke gani ga Teams nan ya bayyana. To yanzu kai tsaye daga mun danna Teams kamar haka kawai sai mu zo mu danna dark, sai mu danna OK. Kamar yadda kuke gani yanzu fuskar WhatsApp ɗinmu masha Allah ta koma abun sha'awa, ba mu da wani matsala. Abu na kusan ƙarshe shine yanda za ka iya chatting da wanda ya yi blocking ɗinka.
Kai tsaye, kamar yadda kuka sani, WhatsApp bai ba da damar idan mutum ya blocking ɗinka ka iya chatting da shi ba, amma akwai hanyoyin da idan ka bi za ka samu damar chatting da su, wanda su ne yanzu za mu ɗan koya muku. Za mu iya cewa kamar dabaru ne, amma idan kai za ka iya chatting da duk mutumin da ya blocking ɗinka. Don haka cikin sauƙi za ka yi amfani da wannan hanyar da muka koya ma, kuma za ka yi magana da shi, sai dai idan yaƙi. Na haka yanda za ka yi chatting da wannan mutumin shine kamar haka.
Ok, idan kana so ka yi chatting da wanda ya blocking ɗinka, da fara abin da za mu fara sani, duk mutumin da ya blocking ɗinka, kai dai ba za ka iya chatting da shi ba. To amma akwai abin da za ka yi, za ka samu kamar misali wayar abokinka. Yanzu mu ɗauka wannan wayar ita ce ta abokina, ba wayata ba, wannan ita ce wayar abokina. Yanzu mu ɗauka Mubarak ya yi blocking ɗin Hamza. Yanzu kenan Hamza ba zai iya tura wa Mubarak sako ba. To za ka zo wayar abokinka, yanzu mu ɗauka wannan ita ce wayar abokina. To kawai sai ka zo ka danna nan, da fara sai ka rubuta misali nan wajen kuna gani new group kamar haka. Bayan ka yi new group, sai ka nemo misali ina Mubarak. Da fara sai ka yi searching Mubarak kamar yadda kuke gani, Mubarak. Wannan shine wanda ya blocking ɗin Hamza, sai ka zaɓe shi haka. Sai kuma ka nemo Hamzan da aka yi blocking, misali Hamza, kamar yadda kuke gani ga Hamzan nan, sai ka danna kamar haka. To wayannan guda biyun, wannan Mubarak shi ya blocking, shi kuma Hamza shi aka yi blocking. Yanzu Hamza ba zai iya tura wa Mubarak sako ba. To idan ka tashi yadda za ka yi, kawai sai ka yi haka. Idan ka danna sai ka buɗe musu group. Za ka iya sa shi kawai misali mu ɗauka Mubarak. Kawai za ka iya sa wa group ɗin sunan da kake so, misali Mubarak. In ka rubuta Mubarak kamar haka, sai ka danna. Kamar da kuke gani yanzu ga group nan ya buɗe. Idan ka duba group ɗin, za ga cewa akwai mutum uku a ciki. Akwai ka, akwai Mubarak, sannan akwai Hamza. To kawai idan ka tashi, abin da mutum zai yi abu ne cikin sauƙi. Kawai abin da za ka yi shine kai ɗin da ka shigan, sai ku zo kawai ka danna nan, za ka iya fita a group ɗin. Misali sai ka danna exit group haka. Bayan ka danna exit group, yanzu ya zama iya Hamza ne da Mubarak a cikin group ɗin. Don haka kai ba ruwanka, yanzu shikenan za su je za su ci gaba da chatting ɗinsu, kai baka gani, kamar mutum biyu ne suke chatting. In Mubarak ya tura sako zai gani, Hamza ma zai gani. To da wannan hanyar za ka iya chatting da wanda yake wannan anka, amma sai ka haɗa shi da wayar abokinka.
Kamar da kuke gani, duka duka anan muka zo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan irin wayannan bidiyoyin suna burge ku, muna buƙatar ku danna alamar like a wannan bidiyon. Idan muka ga like din sun yawa, insha Allah za mu kawo muku ci gaban irin wayannan shirye-shiryen. Anan muke ce muku assalamu alaikum.